النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 10 ga watan Ramadana shekara 1446 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 10 ga watan 3 2025. Muna cikin suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 272, faɗin Allah subhana: laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kuma mun san cewa yau muna ranar 10 ga watan Ramadan, mun ɗauki ɗaya cikin uku a wannan watan, haka ne? To sai mu duba me muka yi a wannan 10 na farko, me muka yi na karatun Alkur'ani, na azkar, na salloli, na sadaka, na sadar da zumunci, na tausayawa na ƙasa, tuba daga zunubai, na'am, muraja'ar kai wajen tsoron Allah. Me muka yi? Muna da kaso a ciki. Idan mutum ya yi alkhairi a wa'annan kwanaki 10 na farko, to ya gode wa Allah, ba dibararsa ba ce, Allah ne ya datar da shi, sai kuma ya roki Allah ya ƙara masa. Wanda wannan kwanaki 10 suka yi bai ciyar ba, bai shayar ba, bai tufatar ba, sannan bai yi ibada da ta takaita a kansa ma yadda ake so ba, babu sallar dare, babu tsayawa ka yi addu'a ko ka yi istighfari ko ka nemi yafiya daga ayyukan da ka yi wa wasu mutane wanda ba daidai ba, duk wannan ka zama baka da su. Kai dai kawai abin da aka sani, kana jira ladani ya kira Allahu akbar ka buɗe baki, kuma kana Allah Allah kare aya salatu don baka gama ci ba, ko kuwa darenka hayaniya, yininka bacci. A haka Ramadan ya zo kwana 10 nan, to gaskiya ka yi asara babba. Amma duk da haka lokaci bai wuce ba, ka dage, ka yi himma, ka nemi yafiya a wajen Allah. Lokaci na nan a gabanka insha Allah. Baqiya thuluthani, ko dhahaba thuluthu wa baqiya thuluthani. To wannan thuluthaini din kai ƙoƙari ka ribance su da ayyuka na alkhairi. Allah ya datar da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allahu jallar qudratuhu ya ce laisa alayka hudahum, shiriyarsu ba akan ka yake ba ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Laysa wajibun alayka an taj'alahum muhtadina qabilina lil hidayah. Ba hakki ba ne akan ka cewa ka sa su zamanto sun shiryo, sun ansa abin da wato Allah yake nema su yi, wannan ba naka ba ne.
Kai abin da ke kanka shine innama alaikal balagh, isar da saƙon ne naka, ka faɗa ne naka. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah maɗaukaki shine yake shiryar da wanda ya so shiryarsa. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk wani abin da aka kuka ciyar na alkhairi na dukiya don kanku kuka ciyar. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kuma ba komai za ku ciyar ba an kun ciyar sai dai don neman yardan Allah. Lakin habarun urida insha, ma'ana kada ku ciyar sai don neman yardan Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi yuwaffa ilaykum, za a saka muku a cika muku daidai abin da kuka yi din da sakayya kuma mai yawa a wajen Allah. Wa antum la tuzlamun, ku babu ana zaluntan ku. Wannan ayar malamai suka ce ta sauka ne lokacin da wato musulmai suka samu kunci. Akwai inda aka kwadaitar da mu a baya mutum ya ciyar da dukiyarsa wajen neman yardan Allah da ta fuska kaza ta fuska kaza. To da aka zo ciyarwa akwai wasu waɗanda dangin su mushrikai ne ba su musulunta ba, to kuma suna so su ba su kyauta. Wasu kuma dangin ne suke so amma su musulman ba sa so su bayar. Kamar ɗaya daga cikin matan wato manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifinta ya zo, gyatumarta ta zo mata, gyatumar mushrika ce kuma tana neman wani abu, annabi ya ce ki bata. Nan da ake yi wato ba sa so su bayar ne saboda mutanen nan ba musulmai ba. Ya za mu yi mu baiwa mushriki daga abin da za mu ciyar, sai dai musulmi. To sai Allah ya ce ai laisa alaika hudahum, shiryar ba a hannunka ba ne, kai da kace ba za ka bayar ba, shiryar daga Allah ne. Saboda haka ko ba musulmi ba, in ka tashi ba da kyauta ka bashi. Sadaka na tatawu'i ana iya a baiwa wanda ba musulmi ba, ba yahude ne, ba nasare ne, majusi ne, mushrike ne, abidul watan, duk zaka iya ka ba su da sunan kyauta. Amma idan zakka ce ta farilla, ba za ka baiwa wanda ba musulmi ba. Na fata an gane. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya aiki Mu'az radiyallahu anhu karɓan zakka, wanda a darasin baya ko wancan darasin ne nace Ali ne, kuskuren harshe ne. To Mu'az da Annabi ya aike shi yana cewa tukhadhu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓi wannan zakka daga mawadatansu a mai da su zuwa matalautansu. Kenan suwa? Su musulman da suka yi imani. Saboda haka in zakka ce ka cire zaka baiwa musulmi ne. Amma kai amfanin gona ko kai niyan ba da wani sadaka, wani hadaya, wani kyauta, to kana iya ka baiwa musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi yasa Allah ya ce to shiriya ba a gare ka ba ne, ka bayar, shiriyar daga Allah ne. Wani dalilin kyautan ne ma zai sa ya musulunta, kamar yadda da yawa mutane sun musulunta a dalilin irin alkhairin da ake musu. Sai Allah ya ce walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shirya da wanda yake so. To mu gane faɗin Allah subhanahu ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, laysa alayka hudahum a nan, da kuma faɗin sa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, duk kamar suna tafiya ɗaya ne. Kai ba za ka shirye da wanda ka so shiryarsa ba, sai dai Allah ne zai shirye da wanda ya so. Sannan da faɗin sa subhana wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. To wasu suna fassaran cewa wai Muhammadan guda biyu ne, Annabi Muhammad ɗaya shi kuma wani Muhammad ɗaya. Wai laisa alayka hudahum ɗin nan ko innaka la tahdi man ahbabta, wannan wani Muhammad ne ake nufi. Ku sannan wa innaka la tahdi ɗin nan shi ma wani Muhammad din ne ake nufi. Wannan babu wani malami musulmi mai tafsirin Qur'ani cikin magabata da ya faɗi wannan. Wasu ne suka zo daga baya don assala abin da suke so na batar da al'umma, suka raba Muhammadin gida biyu. Wai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni ban san wanne suke nufi ba. Mu dai a wajen mu dukkan su da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake magana. Innaka la tahdi da wa innaka la tahdi. Wannan kuma ba tuka da warwara ba ne tsakanin ayoyi. Malamai tuni sun warware mana. Duk wanda yana karatun tafsiri zai ga wannan bayani. Innaka la tahdi ɗin nan, kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so shiryarsa ba. Wannan malamai suka ce hidayatu tawfiq, shiriya ta datarwa, ka shiryar da mutum ya yadda ya karɓi wannan shiriya ya miƙa wuya ya kaɗe ta Allah, wannan ba naka ba ne, kai bayani ne naka.
Wa innaka latahdi, kuma lalle kai kana shiryarwa ɗin nan, hidayatul bayani wat tawdih, shiryarwa ta bayani ne, ka faɗi dalilai, Allah ya ce kaza, kaza haramun ne, kaza wajibi ne, kaza shirka ne. Wannan bayani yadda mutum zai gamsu, wannan na kai mai bayani ne. Amma cusa imani a zakata, wannan aikin Allah ne. Wannan duka da annabi ake nufi. To nan kuma ya ce walakin Allah yahdi man yasha, Allah shike shirye da wanda ya so shiryarsa, shiriya ta datar wata karɓan shiriya. Sai Allah madaukake ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi don kanku ne. Duk wanda ya ciyar don kansa ya ciyar. Saboda haka in ka rage kanka ka ragewa, in ka hana kanka ka hanawa, in ka bayar kanka ka baiwa. Kana baiwa wani ya ci abinci ya ji daɗi ya koshi, to da ka san daɗin da kai zaka ji ɗin da zaka dinga bashi. Kai da kake bayarwa ka fi shi jin daɗi. Don na farko ka bi umarnin Allah da manzansa, na biyu ka toshe yunwar ɗan uwanka, kana da rana ta nan, na uku mala'iku suna maka addu'a, na huɗu sakayya tana nan daga Allah, na biyar alkhairin da kai ɗinan yana tafiya sama. Duk wanda yana yawaita aikin alkhairi, kullum alkhairinsa yana tafiya sama, mala'iku suna jin kamshin alkhairin, suna tambaya wannan aikin waye ne, sai a ce bawan Allah ai wane ne, kai shi kan mutumin kirki ne, kullum yana yin ta maka addu'a daga sama. Shine duk lokacin da ka mutu sadakan ka bai tafiya sama, sama sai su neme ka, ya ban ma jin aikin wane bai ya zuwa, ai ya rasu ne, sai su yi maka addu'a Allah ya gafarta maka. Shine inda Allah ke cewa fama bakat alaihimus samawati wal ard, sammai da kasai ba su yi musu kuka ba su mujrimai. Anan malamai suka ce ashe mumini idan ya mutu sama da ƙasa za su rasa shi, masallaci anguwan shi zai rasa shi, bishiyar da yake zama a gindinta yana azkar zai rasa shi, ƴan uwansa da suke zuwa neman ilimi tare suna mudarasan alqur'ani da sunna za su rasa shi. Wannan shine mustarih, wanda ya huta kenan idan ya mutu. To in kana so ka huta in ka mutu, ka yi alkhairi, ka gabatar da dukkan alkhairi, ka zauna da kowa lafiya. Ran da ka mutu addu'ar da za ta yi za ta je gare ka, ba wanda ya san iyakansa sai Allah. Ka duba wannan malamin mu da ya rasu kwanan nan, Sheikh Said Hassan Jingir rahimahullah, addu'ar da ake masa duk wanda ya ji har yanzu ana mana ta'aziyya daga nesa daga kusa, kowa zai faɗi alkhairinsa, ba wanda zai faɗi sharransa. Me yafi haka daɗi? Bayan ka tafi ana maka addu'a, bayan ka tafi a sa darasinka ana karatu, ana kallo, ana samun karuwa. Amma kace ba za ka yi aikin Allah ba, to za ka yi aikin shaiɗan. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce duk wanda ya ciyar don kansa, wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, ba kuma za ku ciyar ba sai don neman yardan Allah. Wasu lokacin da suka ce su suna kyaman baiwa wanda ba musulmi ba, shine sai Allah ya ce a'a, ai ba ku ciyarwa, in kun ciyar don Allah kuke bayarwa, ba wanda za ku baiwa din za ku duba ba, Allah da za ku yi saboda shi din za ku duba. Wasu suka ce a'a, a nan wato korin yana nufin hani ne, kada fa ku ciyar sai don neman yardan Allah. Domin in za ka yi aiki, to ana so ka yi ikhlas cikin wannan aikin, ka yi shi don neman yardan Allah, kar ka yi don a ce ka yi, don za ka rasa ladanka. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, duk wani abu da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaykum, za a mayar muku shi, za a saka muku ladan abin da kuka yi fiye da ma abin da kuka aikata. Wa antum la tuzlamuna, ko ba abu ana zalunta ku, ba a tauye muku ladan abin da kuka aikata. Kaga a ayan nan Allah ya ambaci ciyarwa har sau uku, ko me yasa ya nanata ya nanata? Saboda ƙarfafa ciyarwa din, saboda nuna mana amfanin ciyarwa din. Yace wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Da zai yiwu ya wadatu da ɗayan ya dinga mayar da dama'ir zuwa gare su, amma yana cewa ku ciyar, ku ciyar, kuka ciyar ɗin nan, to ana so mu ciyar. Allah ya ba mu ikon yi. Allah ya ce za a ciyaka muku ba tare da an zalunce ku ba. To kamar mai tambaya ne yayi tambaya, to ni in na tashi ciyarwa zan baiwa ne? In baka sani ba, to ga wa'inda zaka baiwa. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, faqirai waɗanda aka kange su wajen ɗaukaka addinin Allah. Ma'ana uhsiru an tare su, an hana su, ma'ana asbab na taharruka ɗin ba su da shi. Al'insar ya same su, wani saboda tsufa, wani saboda rauni, wani saboda wani ciwon da ya same shi a wajen jihadi. Malamai yawanci suna nuni ga Ahlus suffa. Akwai mutane wajen 400 Ahlus suffa da suke zama a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hijira suka yi daga Madina suka dawo, daga Makka suka dawo Madina, sun bar dukiyoyinsu, sun bar iyalansu da gidajensu, ba su da komai, sun zauna a masallaci. Zaman da suka yi a masallacin nan zai zamanto wato Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya samu na sadaka ko wani abu da aka kawo zai ce a ba su su ci. Wata ran mai kan kira su zuwa gida su je su ci abin da za su ci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in za ku ciyar, to wa'annan da suka zauna ba su da wani aiki sai idan aka ce jihadi ne wajen ɗaukaka addinin Allah suke fita. Wa'annan la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya fita saboda neman kasuwanci ko fatauci a bayan ƙasa. Ad-darbu fil ardi shine wato as-safar fi tijara. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. La yastati'una darban fil ardi lil kasbi bit tijarati waz zira'a wa nahwi dhalika. Wato ba su iya tafiya don su yi noma saboda rauni da suke ci, ko kuma ba su iya su taka masu tafi saboda rashin lafiyar suke tare da shi, ba su da ƙarfi, ko kuma wasu dalilai dai da suke hana mutum ya wato fita wajen ɗaukaka addinin Allah ko wajen kasuwanci ko sana'a. Wa'annan tare da ba su da shi, Allah ce yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Yahsabuhumul jahilu, jahili zai ɗauke su, zai tsammace su. Aljahilu ɗin nan ba jahilu na dini ba ne, aljahilu bi halihim, wanda bai san halin su ba zai ɗauka su aghniya a mawadata ne, min at-ta'affufi, saboda kamewansu. In an gansu suna nan a cikin rufin asiri, ba sa buɗe baki su yi magana, ba sa nuna maka su gashi nan kin jalaye, su zo gaban ka suna ta nuna dai alamar kasawa. A'a, suna nan daram suke. In ka gani kamar kana so ka ba su ma kana shakku, karfa wannan yana da shi, kar in bashi ba ya zama yayi kaɗan. Yahsabuhum aljahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Jahili zai ɗauka cewa su mawadata ne saboda kamun kai da suke ciki. Haka ake son musulmi ya zauna. Kar ka zama makwaɗaici, kar ka zama mai bani bani, ka kame kanka. Wa man yasta'fif ya'ifahu Allah, wa man yastaghni yughnihi Allah. In ka kame, Allah zai kare ka. In ka nuna wadata, Allah zai wadatar da kai. Kar ka nuna kasawa, ka yadda cewa Allah ne mai bayarwa. Ina fata an fahimta. Yahsabuhum aljahilu aghniya'a min at-ta'affuf, kaunuhum muta'affifina anil mas'ala, wato sun kame daga roƙon mutane, har yahsabuhum aljahilu aghniya, waɗanda suke wato jahilai daga halinsu suna ɗaukan cewa su mawadata ne. Sai Allah ya ce ta'arifuhum bisimahum, zaka san su a halin da suke ciki. Ta'arifuhum ay ta'arifu faqrahum kenan, ba wai ka san sunan su ba, a zaka san cewa eh ba su da shi. Bisimahum, da yanayin su, da alamun su, rasasa na thiyabin su, da irin yanayin da suke ciki. Don ba su da shi ba za su yi ƙarya ba, ba za su yi at-tashabbu bima lam yu'ta, ba za su nuna suna da shi ba su da shi ba. A'a, suna nan ne da kamun kansu. Rigansu in ɗaya ne kullum za su wanke, in ba guga su tara su buga irin gugan nan na da, ko a kalma satin kafin ya bushe sosai, ai ta duka, ai ta duka, ko ai filo da shi, gobe in an tashi gashi ya zama a goge, sai ya sa a fita. Kullum za ka gan shi da riga ɗaya ko riga biyu, amma dai ba za ka gan shi da ƙazanta ba. To mutum in yana da shi ai zai canza, to ba yi da shi ne. Ta'rifuhum bisimahum, za ka gane su a yanayinsu. Ko kuma a lokacin da ake nema a yi wani aiki na ƙarfi, za ka ga shi ba da ƙarfin yi. Me yasa? Saboda yana da yunwa, ba da shi, bai ci ya ƙoshi ba, balle ya yi abin da wato ya kamata ya yi. Ta'rifuhum bisimahum, za ka gane su a yanayin da suke ciki. Wal khitabu imma li rasuli sallallahu alaihi wasallam aw li kulli man yuslihu lil khitaba, ko dai annabi ake wa magana, ko kuma duk wanda zai cancanta ya magana ta dace da shi. Mu ma Qur'ani yana mana magana. Wasu mutanen zaka gansu suna halin wato kamun kai, ba su da shi amma ba sa roƙa. Wani babu abin da za a ci a gidan shi, haka zai zo ku zauna ku yi ta hira, yana magana hankalinsa kwance, fuskarsa a sake, har sai ku tashi kuna tafiya. Sai in ka kira shi kace masa da Allah ga wannan koda kaɗan ne, ko za ka yi kuɗin mata, sai ce kaf, ai wallahi yanzu haka ban san me zan yi ba, ba abin da za a ɗora a gida na gobe. Yanzu ma da daddaren nan zan je in sai ko biredi ne in tafi mu ci kafin mu kwanta. Amma fa kun zauna kun yi hiran kun tashi bai yi magana ba. Kamun kai.
Amma ka zo na kana ta bin wannan, ka bi gidan wannan, ka bi shagon wannan, ka bi duk ma'aikatu, an san ka, an ganka, an san mai bara ne, wannan ka zubar da mutuncinka. Addinin Musulunci yana hana bara. Bara ba abin kwaɗaituwa ba ne. Ana so mutum ya yi sana'a. La yas'aluna nasa ilhafa. Allah ya ce ba sa roƙon mutane roƙo mai naci. Ilhaf shine ilhah wajen tambaya kullum, yau ka bani, in ka ce a sai ga haƙuri, gobe maka bani. Akwai wasu masu ilhah a waya. Allah ya sa kuna jina. Kawai mutum zai zauna ya tura maka text wai ka bashi kuɗi. Ka yi shiru ya tura, ka yi shiru ya tura. Wani na ƙirga text ɗin shi wajen 10, 10. Duk kuma yana makiya da Allah. Da na tura masa abin da na tura, nace to don Allah kai kuma kar ka sake tura min text. Na me? In ka tura sau ɗaya, in mutum yana da niyya yayi yayi, in baya da niyya ya ƙyale ka. Kuma kana ɗauki wannan sana'a, kuma abin yayi sauƙi, inda ya zo ya taya gabanka ne ba zai tsaya ba, amma tun da text ne kuma baka san waye shi ba, yayi taimaka. Wani ya ɗauka wannan sana'a ce. Wani ma saboda yadda yake yawo da text ɗin shi wajen mutane da roƙon, har idan ka tura masa abu ba zai san makai ne ka tura ba. Idan ka kai masa text kace shin baka ga abin da na tura ba, sai ce ayya ban gane kai ne ba, na ɗauka wani ne. To kaga ya tambayi wani ma sai ɗauka wancan ne ya tura, a ce kai ne. Yana da kwastomomi da yawa. Roƙo-roƙo ne, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai gushe ba yana roƙon mutane har ya tashi ran tashin kiyama babu tsoka a fuskarsa. Duk wanda yake roƙo ba yankin wuta ake bashi, in ya so ya karanta, in ya so ya yawaita. Ko kuwa ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa ya je ya saro itace ya sayar, Allah ya kare mutuncinsa da shi, ya fi alkhairi min an yas'ala an-nasa a'tawhu amman ko wani fa ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da komai, yana so a taimaka masa. Annabi baka da komai? Yace ba ni da komai. A gidanka ba komai? Yace sai bargona. Yace je ka kawo bargon. Ya je kawo bargon, Annabi ya daga ya ce waye zai sayi wannan? Wani ya ce na sayi dirhami ɗaya. Annabi ya yi shiru, ya ce waye zai saya? Wani ya ce na sayi dirhami biyu. Annabi ya ce kawo biyu, gashi kayanka. Annabi ya karɓi dirhami biyu, ya ce wannan ka je ka sayi abinci ka kai gidanka. Ya je sai abinci ya kai gidansa. Ɗayan kuma ya ce ka je ka sayi gatari da igiya ka zo. Ya je sai gatari da igiya ya zo. Ya ce ka je kar in ganka sai bayan sati biyu, ka je ka sara itace kana sayarwa. Bayan sati biyu sai gashi nan ya zo da sabuwar riga. Ya haka? Ya ce ai na ya ce ku ne gashi har na yi ɗinki. Wannan bai fi ba? Kana da waya na 150,000, 200, kana da abubuwa. Wani da motarsa fa zai je ya fakin, sai ya ce kuɗin mai yake nema. Ka sa bulo mana ka daga motar ran da kai kuɗin ka hau. Saboda haka bara ba sana'a ba ce, a kame. Allah ya kare mutuncinmu. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk wani abin da kuka ci, haka ne? Duk wani abin da kuka ciyar, Allah madaukake ce fa inna Allah bihi alim, lalle Allah madaukake yana sane da shi. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah madaukake ce allazina yunfiquna amwalahum bil-layli, su ne waɗanda suke ciyar da masu ciyarwa saboda Allah kenan. Suna ciyar da dukiyoyinsu bil-layli da daddare, wannan hari da yini, sirran a ɓoye wa alaniya da bayyane. Kenan babu wani lokaci da ba sa ciyarwa. Suna ciyarwa da daddare, suna ciyarwa da rana gwargwadon buƙata da kuma gwargwadon yanayi. Sannan kuma a ɓoye ma suna ciyarwa kamar yadda suke ciyarwa a bayyane. Akwai athar mai rauni da ya zo ana cewa wannan ya sauka ne, aya ta sauka ne akan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu.
Yana da dirhami 4 sai ya ciyar a irin wayannan lokuta daban-daban. Amma isnadin mai rauni ne, kuma ayar ba a khassa ba ce, amma ce, duk wanda ya ciyar ya shiga ciki. Amma ana son sadaka ta sirri tana da fifiko akan sadakar bayyane, duk da cewa duk suna da kyawu. Amma an wajibi ne to mutum ya bayyana, don a nan ne za a tantance imaninsa. Wasu malaman suka ce wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suke da dawakai da suke ɗaurewa fi sabilillah. Kaga in ka ɗaure doki, ai dokin baya da lokacin da bayya ci, yana ci da daddare, yana ci da rana, yana ci a ɓoye, yana ci a bayyane. To in ka yi haka ka shiga cikin, suka ce. Sa'id ibn Musayyib yana cewa ayar ta sauka ne akan Uthman ibn Affan da kuma Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhuma, saboda ciyarwar da suka yi a wato sa'ati usra. Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, akwai gare su ladan su daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya ciyar a irin wannan sifofin zai shiga ƙarƙashin wannan ayar bi idnillah. Allah ya ce wala khawfun alaihim, babu tsoro tare da wayannan mutanen a tafiyan su lahira, wala hum yahzanun, ba sa bakin ciki kuma yawmal qiyamati aw fid darai, a ran tashin kiyama ko a dukkan gidaje biyu ba su da asara. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah jallar qudratu yana cewa alladhina ya'kuluna riba, wa'annan da suke cin dukiyar riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba ranar tashin kiyama a kaburburan su, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, sai dai kamar irin wanda wato shaydan ya rikita shi ya buge shi saboda masin da shaydan yayi masa, wato zai tashi kamar mahaukaci kenan a cikin kabarinsa. Dalika hakan ya kasance ne bi annahum, saboda su qalu suka ce innamal bai'u mithlu riba, ai ciniki ma kamar riba ne. Sai dai kuma wa halallahu al-bai'a, ai Allah ya halatta ciniki, wa harrama riba, amma ya haramtar da cin riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk mutumin da wa'azi ya je masa daga ubangijinsa Allah cewa riba haramun ne, famtaha sai ya hanu, falahu ma salaf, sai gare shi abin da ya gabata, ma'ana dukiyarsa da ta gabata ya karɓi hakkinsa, amma kuma kar ya zo ya nemi wani ƙari akan abin da ya bayar ɗan. Wa amruhu ila Allah, lamarinsa yana ga Allah. Wa amruhu ila Allah ɗin nan wasu malaman suka ce domin zai koma ga riba din ne, wa amru riba ila Allah. Amma yawanci sun ce wa amruhu ila Allah din ai amru at-ta'ib min riba ila Allah, yana ga Allah, shin zai koma ko zai tsaya? Wa man ada, amma duk wanda ya koma ga cin riba, fa ulaika ashabun nar, to wa'annan su ne ma abota wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin wannan wuta, Allah ya kiyaye mu. Arriba ita ce dukiya da za a bayar. Asalin riba a shari'a riba iri biyu ne, ribal fadl, akwai kuma riban nasi'a. Ribal fadl shi kai tsaye a lokacin da ake kullawa ma da ƙari. Riban nasi'a kuma jinkirin ne zai sa a yi wannan ƙari. Ribal fadl mutum zai zo ya karɓi bashi, ba ni 100,000 zan kawo maka ƙarshen wata. To nawa za ka ɗaura min? Zan ɗaura maka 5,000. To shi kenan ya ba da 100,000, a ƙarshen wata zai kawo 105,000. Wannan ribal fadl ne. Riban nasi'a, ribal fadl din shi ma zai zama nasi'a za ta shiga. A farkon ma an kulla da ƙarin, sannan in watan ya ƙare 105,000 ɗin bai zo ba, ina yake? Wallahi ba samu ba, to biyar ya hau, to ya zama nasi'a kenan. Riban nasi'a shine dalilin jinkirin ne zai sa a yi ƙara. Ba ni 100,000 zan kawo maka ƙarshen wata. Idan ya baka 100,000, in ƙarshen watan ne ka kawo ɗarin ne zai karɓa, babu ko kobo a kai.
Amma da ƙarshen watan yayi ya zo, ina kuɗi na ban samu ba, to ba kuɗi na zai ƙaru. To da Allah zan ƙara maka 10,000 zuwa ƙarshen wata mai zuwa. Yanzu me yasa aka ƙara wannan 10,000? Saboda jinkirin ba a biya ba. To wannan shine riban nasi'a, dalilin da yasa a ƙara kuɗin jinkiri ne. Ribar fadl kuma kai tsaye a lokacin cinikin wato za a ƙara kuɗin, shi ma riba ne. Dukkan su haramun ne. Wannan riba na karɓan kuɗi ko riba na karɓan wani abu. Idan kaya ne na abinci mutum zai ara ko wani abu zai karɓa, in ya karɓa ya mayar da abun yadda ya karɓa. In mutum ya karɓi gero buhu 5, to ya mayar da gero buhu 5, kar ya mayar da gero buhu 6, ya zama riba don jinsin su ɗaya. Ba a so a samu tafadul. Shi yasa hadisi ya ce az-zahabu bil-zahabi wal fiddatu bil fidda ba, at-tamru bit-tamri, al-burru bil-burri, wash-sha'ir bil-sha'ir. Wannan dukkan su za su kasance mithlan bi mithlin, yadan bi yadin, kwatankwaci kwatankwaci. Masu sana'ar zinari lalle su lura, riba tana shiga sana'arsu, saboda mutum zai kawo gwalagwalansa tsohuwar ƙira gram 50, kai kuma kana da gram 35 ko 40 sabon ƙira, sai ka sayar da wannan gram 40 sabon ƙiran da gram 50 tsohon ƙira. Wannan riba ce. Komin tsohonsa komin sabonsa, lalle ne gram ɗinsu su zama daidai, sabon ya zama 50, tsohon ya zama 50. Idan ba a so mai tsohon ya sayar da nashi gram ɗin 50 nashi ya sayar, a yi ciniki nawa ne kaza ne, ya biya, a biya shi kuɗinsa. To yanzu sabo 35 ɗin nawa ne? In kuɗinsa ya saya canji zai rage, ya rage masa. In daidai ne ma kuɗinsa ya saya, in kuɗin za can abin nan zai yi ciko ma ya yi ciko. Amma idan aka canza zinari da zinari, azurfa da azurfa, tafadul bainahuma ya zama riba. Hatta karansi da muke da su, idan ya zamanto jinsin su ɗaya ne, ba a so a samu tafadul. Yanzu naira, mutum yana da naira ɗari ɗari ko ɗari biyu na miliyan 10, ya yawansu, sai ya zo yana cewa da Allah ni ina so a ban ɗari biyar biyar ko dubu ɗaya ɗaya na wannan adadin kuɗin. Kaga wannan adadin zaka gan su kaɗan ne, amma a wancan adadin zaka gan su da yawa. A wannan ba za a yi ba, nawa ne? Sai ka ban 200,000 kafin in baka. To wannan 200,000 da aka ƙara ya zama riba, saboda kuɗin iri ɗaya ne. Amma in kuɗin iri daban ne ba, wannan idza talafat fa bi'u kaifa ma shi'tum kenan. Idan sun bambanta sai ku yi cinikin ku tsakanin riyal da naira. Da riyal nawa ne riyal ɗaya na Saudiya? Ni na sani akwai lokacin da an sayi riyal sile 2, riyal ɗaya sile 2. Yanzu riyal ɗaya naira 400 ko kusan haka. To ka gani yana canzuwa, ya hau ya sauka. To riyal da naira za ka yi, da sauran kuɗaɗe za ka yi. Amma in ba haka ba, mu'amala da za ka ba da wani abu a ƙara maka riba ce. Yakan faru irin wannan, yakan shiga cikin kasuwanci. Kuma duk wani kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Duk wani rance da aka bayar ya ja amfani, sunansa riba ce. Mutum ne ka bashi bashi na kuɗi, ya yi jari, sai kana zuwa wajen shi sayan kaya, don kana bin shi bashi ɗin sai ya saukar maka. In a wani waje ne ana sayar da abin ɗari biyar biyar, ɗari shida shida, amma da yake kai ne ka bashi sai ka sayar masa, ya sayar maka naira ɗari uku uku, ɗari huɗu huɗu. Me yasa? Don kai ne ka bashi bashin. Wannan amfani da ka samu ya zama riba, ba daidai ba ne. Sannan riba na banki ma riba ce. Mutum ya karɓi kuɗi a banki da sunan zai sayi gida, zai sayi mota, zai yi kaza, zai yi kasuwanci, riba ce, haramun ne. Kaɗan aka ƙara, a 2% ne ba, a 5% ne ba, a muna so ya zama 0%. Yadda ka bayar haka za ka karɓa, wannan shine daidai.
Mu a yanda sun sai suke wai service charge.
Eh, suna faɗin, suna kiransa, ai suna kiransa da sunaye daban-daban. In service charge ne wannan, idan ka kai kuɗinka banki ka ajiye, za su caje ka don sun yi maka aiki, wannan cajin su ne. Yanzu karanta account ne ba suna ɗaukewa ba, ga transaction za ce electric menene, kullum ina ganin wani alert wai electric menene, wani wuri a ce an cire kaza, abin da ba mu san kanshi ba, sai dai a kiyama za mu gani in daidai suka ɗauka su ya su, in ba su ɗauka ba daidai ba su ba mu balance ɗin mu. Haka ne ai dama.
Abu ne wanda baka da iko, mu'amala ce ta zama maka dole, ba za ka tara kuɗi ka ajiye a gida ba. To in ka je ka ajiye a banki suka ƙara maka riba ce, karka yadda. Ba za ka bar musu ba kuma, za ka cire ka je ka baiwa wasu mara lafiya asibiti su sayi magani, kai ɗin haramun ne gare ka. Kuma kar ka je za ka gina masallaci da shi, kuma kar ka je ka sa fixed deposit ka dinga karban wannan kuɗin wai a ai ci ne aka hana, wallahi ni bana cefane da shi, kawai ina biyan school fees ne. Duk riba ce. Sai dai in za ka yi mudaraba ne, mudaraba za ka yi da banki, ku zo da kuɗinka a yi kasuwanci, ko a yi murabaha, wannan ya halatta. Kuma wannan ɗin ba wai wani fixed amount za a sa ba, ƙayyadadden kuɗi za a ce in ka ajiye kuɗinka in ya kai wata kaza ka ci kaza, ba haka ba ne. Gwargwadon ribar da aka samu, in da yawa ne kana da da yawa, in kaɗan ne kana da kaɗan. A kiyaye riba. Yana daga cikin nau'in riba sayan kaya ka sayarwa wanda ka saya a wajen shi da tamanin da bai kai ba. Ka je ka sai kaya 50,000 a wajen mutum bashi, sai ka sai masa 45,000, sai ba ka cash 45,000, ka yi tafiyanka. Ran da za ka zo nawa za ka kawo? 50,000. Ta ina biyar nan ya hau? Wai ciniki kuka yi. Wannan riba ce. Hakan nan irin mu'amalar da ake yi na masu NAPEP, masu bada NAPEP haya. Kuna bayarwa kenan. Na san akwai masu bayarwa a nan. To idan za ka yi mu'amalan ka sai NAPEP 3,500,000, ka baiwa wanda zai ja akan miliyan 5 a cikin wata 16, haka ne? Ko wata 8, ba kullum bane ake kaiwa 20 ɗin, ko ma haka ɗin ne, ko shekara 2 ne dai ka yanke masa. To wannan yanke wanda kuka yi akwai abin dubawa. Yanzu za mu tambaye ka, mashin ɗin nan naka ne ko nashi ne? Na waye ne mashin ɗin? Ka sayar masa ne? Bashi ka bashi? Me kuka yi? Kaga wata mu'amala ne da mu muke yi a tsakaninmu wanda ba mu shigar da shari'ar musulunci a ciki ba. Idan muna son mu musulantar da wannan mu'amalar, shine idan ka sayi mashin miliyan 3.5, zaka baiwa wanda zai yi aiki da shi akan miliyan 5, ba laifi bane. To gashi zan baka wannan mashin din akan miliyan 5, zaka biya ni lokaci kaza. An sa kenan bashi ka bashi na miliyan 5, kai miliyan ɗinka 5 ka sani idan lokaci ya cika. A'a, da kaɗan kaɗan ne zai kawo kuna rubutawa? A'a, akwai wani account da kuka buɗe zai dinga sawa, ko kai ma kana ganin alert ɗin? Wannan ya saura yadda kuka tsara. Amma idan lokacin ya cika, shikenan mashin a dama mashin nashi ne. In a lokacin da kuka yi cinikin ma, in zai sayar, in zai kwalliya da shi, in zai yi dinga boris a wajen aure ya kashe mashin ɗin, wannan ya saura gare shi. Amma kai abin da ka sani miliyan ɗinka 5 ne, ka ba da mashin miliyan 5 ka sayar da shi, bashi wanda ka sayarwa. Ba zai zo ya ce maka mashin ya ɓaci ba don ba naka ba ne. Ba zai zo ya ce an sace masa wani abu ba. Yarjejeniya kuka yi, mashin naka ne, ni kuɗi na na sani. In wannan ne mu'amalar daidai ne. Amma a ce mashin na baka akan miliyan kaza zaka kawo zuwa lokaci kaza, shi kuma zai yi ta gudu ya yi aiki ya kawo, don in bai kawo kuɗin a lokacin ba za a karbe mashin ɗin. Wanda ya bayar ɗin shi zai karbi mashin ɗin. To in ka karbi mashin ɗin nan, na san dai da kai da shi kai kafi cin riba. To wannan abin da ka ci riba ne ko riba ce? Ba riba ba ce, ka zalunce shi. Saboda haka idan za a yi irin wannan mu'amala a dinga lura cewa akwai rashin lafiya, akwai rashin kasuwa. Wata ran ka fita da lafiya ka gama da kasuwar, amma wasu dalilai sun hana aikin, ko ya sadu da masu binciken takardun nan sun je sun rike shi bai samu yayi aiki ba.
Duk wannan naci da ake yi ɗin nan fa don a yi sauri a biya kuɗin, in ba a biya ba za su yi asara. Saboda haka za su iya su sha abin sha, abin maye, za su iya sace-sace. Yanzu kullum muna jin koke-koken sace-sacen wayoyi a cikin NAPEP. Wayannan yawanci NAPEP ɗin ba nasu ba ne. Shi yasa zaka ga in an kama NAPEP an ƙona mashin ɗin wani ne ko wata ce a gida ta ba da mashin ɗin. Shi ba ruwan shi, zai gudu. Da ba mashin ɗin za ku ƙona ba, shi ɗin ne da za ku zaunar da shi ku koya masa darasi, darasin da ba zai manta ba, darasin da zai iya zama sati ko sati biyu a gida bai ya fita yana bita don ya haddace kafin ya fita. Don abin yana buƙatar ɗaukan mataki. Mutum zai yi sata a je a kama a kai, gobe za ka gan shi, in ka gan shi a nan an kama an kai shi, gobe ka gan shi a wancan layin. Ba ruwan shi, ba wani nadama. Me yasa? Wai an tara kuɗi an je an yi belin ɗin shi, ko kuma a ce ya biya kuɗi kaza ko wata 6, sai a taro a biya kuɗin. Har yanzu mutane suna cikin wahala. Saboda haka riba musiba ce. Duk wanda yake riba yana faɗa da Allah ne. Riba mafi kankancinsa kamar mutum ya auri gyatumarsa. Annabi wai na arbar riba irdin rajulil muslim, mutuncin musulmi. In ka ci riba, ka ci mutuncin musulmi, ka haɗa duk hanyoyin riba. Ai hattara, kar ka ji daɗin yanzu za ka karɓa. Ka tambayi wayanda suke ciki suke wahala, cikin 'yan kasuwa, cikin ma'aikata da suke wannan ƙangi na bashin riba. Abu ne mutum zai ci riba na 25,000, bai ankara ba sai ya zama miliyan 5 don rashin biya. Addinin da ya hana a haramta riba akwai hikima ciki, Allah ya sani tukun ya haramta. Don da cin riban nan ya zama babu tausayi cikin al'umma. Kuma riban nan fakar ku ɗauka bankuna ne kaɗai suke bayarwa, 'yan kasuwa suna bayarwa, ma'aikata suna bayarwa a ma'aikatu, mata suna bayarwa a gidaje. Wasu za ka ga suna yawo kamar suna sayar da atamfofi ne, me suna shiga shago-shago. Za ka ga mace tana sayar da turmi, namiji yana sayar da turame. Za ga turmi 5 ko 6 a wajen shi, wannan turamen sai ya wata 2 bai rabu da su ba. Zai sayar ya saya, ya shiga wannan ofishin a ɗauki turmi 2 a saya nawa 25,000, shi kuma ya saya 13,000. Sai ya ƙirga 13,000 ya bayar, ƙarshen wata zai karɓi 25,000. Sai ya shiga wancan shagon, wancan ofishin, a sake sayan wannan da ya saya, ya sayar ya saya, wannan masu saya. In ƙarya ne ku fita ku ƙaryata ne. Hanyoyin cin riba ya yi yawa. Duk wanda yake cin riba, inna ma yaquluna fi butunihim wuta. Ran tashin kiyama za su yawo a kogin wuta, kogin jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani lokacin da ya je Isra wal Mi'raj, ya ga wasu mutane suna cikin jini. In sun zo za su fita a jefa musu dutse a baki su koma. Ya tambaya su waye wannan, aka ce masu cin riba ne. Riba musiba ce, kuma riba zai kawar da tausayi a tsakanin al'umma. In babu riba ana iya ba da rance, ai zai zama babu rance. Riba tsotsan jinin talaka ne. Duk wanda ya karɓi abu mai riba zai ta wahala don ya biya, shi yana ganin kamar zai biya, kuma yana karuwa. Uwar kuɗin zai haihu, ruwan ma zai haihu. Ka karɓi miliyan 20 bashi, miliyan 20 ɗin nan zai karu ba, to zai kawo ruwa, ruwan ya zai zama miliyan 1 ko miliyan 2. To yanzu ba ruwan miliyan 20 ba ne, ruwan miliyan 22 ne. Biyun da suka haihu masu ma za su haihu kamar ɗan akuya, sun dinga haihuwa kenan. Shi yasa kana zuwa kana biya baya raguwa. Har wasu suna neman kamun kafa da Allah a je a yi magana da bankin nan su riƙe ruwan, su katse kar kuɗin ya karu, wannan ɗin ma ya isa mu biya. Wa ya ce ka ɗauka da fara? Riba na kawo barna da yawa cikin al'umma. Addinin musulunci yana so kowa ya nema sana'a, ya yi sana'a da kansa, kuma ya zama akwai taimakekeniya tsakaninmu. Idan mutum ya bai wa ɗan uwansa bashi, ya rufa masa asiri, Allah zai rufa masa asiri ran tashin kiyama in ka ba da rance. To amma yau mutane sun lalace da yawa.
Yau wani zaka ce ka yarda da shi, ka bashi bashi, sai ka neme shi ka rasa shi, ko ba haka bane? Saboda haka waɗanda suna da shi ba sa bayarwa, sai ta irin wannan hanya da shari'a ba ta yarda ba. To Allah maɗaukaki ya kira mu ya ce allazina ya'kuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba ɗin nan, to ran tashin kiyama la yaqumuna, ba su tashi ba kan gurguran su, illa kama yaqulu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, sai kamar wanda wato shaytan ya buge shi, ya shafe shi, yana da tabin iska. Haka irin kaga mai tabin iska faɗuwa zai yi ko ina, ba da shiri ba zai faɗi. To haka wanda yake cin riba ran tashin kiyama a kabarinsa. Hadisin Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci riba, ya la'anci mai cin riba, ya la'anci mai ciyar da riba, ya la'anci mai shaidar riba. Dukkan su Allah la'ance su, Allah ne ya la'ance su. Akwai sauƙi a nan? Amma saboda rashin karatun addini ko rashin sanin hatsarin riba din, ko in kula da addini ko shi yake sawa mutum zai ce wai bari ya ci riba don ya yi kayan sallah. Akwai wanda ya ci riba don ya yi ragon layya. Waye zai karɓi yankan naka? Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jini ko nama ba shi zai je ga Allah ba, tsoron Allah zuciyanka ne. Ka yanka da layyanka da dabbanka na halal shine Allah zai karɓa. Amma da kuɗin ruwa, wanda yake cin kuɗin ruwa ba, cin sa haramun ne, shan sa haramun ne, tufafin sa haramun ne, dukkan sa haramun ne. In ya gina masallaci Allah ba zai karɓa ba, in ya yi sadaka Allah ba zai karɓa ba. Wace irin musiba ce tafi haka? Saboda haka mu nisanci riba, kuma mu karanci mu'amala ta kasuwanci, don a kasuwanci da yawa mu'amala ta haramun tana shiga. Wanda kuma aka yi masa ƙari a banki to ya je ya yi sadakar, kar ya kawo gidan shi, a'a, ya bayar daga waje. Kullum ka dinga dubawa nawa ya hau ka cire, don in ka bari ya yawa shaidan zai ma wasa, ko ka je kai maka zo ka ce ka manta ko nawa ne.
سؤال. سؤال ليس ذلك الربا وأكله، وأن الله الربا وأكله وشاهده.
Na'am.
ليس ذلك قلت ذلك.
أيوة، في حديث لجابر آخر.
أيوة.
هذا لعلي.
نعم.
نعم. لعن الله الربا وآكله وموكله وكاتبه وشاهده وهم فيه سواء، وهم سواء. نعم. وهذا ليس فيه ذكر سواء، وإنما قال آكل الربا ومؤكله وكاتبه وشاهديه. أخرجه مسلم في المساقاة، وأخرجه البخاري بطرق وأسانيد متعددة في كتاب الطلاق وفي البيوع وفي اللباس، وعند أبو داود في البيوع، والترمذي أيضا في البيوع، والنسائي في الطلاق والزينة، وابن ماجه في التجارات. بارك الله فيكم. لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Wannan ya nuna kenan ashe shaidan yana bugun mutum. Hauka iri-iri ne. Wasu suna musu cewa a'a, wai aljani baya bugun mutum, shaidan baya taba mutum. A yana tabawa, ga Qur'ani ya faɗa. Sai dai cuta akwai hauka na haka wanda da yawa mutane in wani abu ya faru sai ai wannan iskokai ne, wannan aljani ne, za yi ba iskan ba ne, marad ne udwi, wani khalal ne mutum ya samu a jikinsa. Da yawa zaka ga mutane typhoid zai kama su, mutum ya fara wasu maganganu ba su dace ba, ya fita daga hayyacinsa, sai a ce masu ne ko sihiri ne ko meye ne, sai an ji an yi masa drip da maganin typhoid sai kaga ya warke daram. Shi aljani ya san typhoid abin nan drip ne? Bai sani ba. Saboda haka wannan din yana faruwa tabbas. Kuma hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙirga as-sab'ul mubiqat, ya ƙirga da cin riba a ciki. Hadisai suna da yawa akan wannan. Sai Allah ya ce fa man ja'ahu mau'izatun min rabbi, to idan mutum wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala na cewa riba haramun ne, kar ya ci, kar ya karɓa, kar ya bayar, kar ya zama shaida, kar ya rubuta, fantaha, sai ya haru, falahu ma salaf, gare shi abin da ya wuce, ma taqaddama minhu min riba la yu'akhadhu minhu, wanda ya riga ya karɓa ya ci ya me, Wannan ba za a ce sai ya fita ba. Amma in shi ne ya ce bari in fita saboda ƙarfafa tuba na, in sadakar da duk abin da na mallaka ta wannan hanya, wannan gare shi. Amma addini bai ɗora masa ba, tun da da ka yi shi kuma ba hakkin wani ba ne, hakkin Allah ne, haramun ka ci. Ran da ka tuba to shikenan, laka ma salaf, abin da ya wuce naka ne. Wa amruhu ila Allah, lamarinsa na ga Allah, sauran lamari kenan. Ana fatan da ya miƙe ya tsaya, kar ya zama ya koma ciki. Wa man ada, duk mutumin da ya koma zuwa mu'amalantar riba, Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, to wa'annan su ne ma'abota wuta, wato sun halartar da riban kenan. Ko da mutum da ya ce haramun ne yana ci, sai ya zo ya halartar, to shikenan daga nan ya zama kafiri dalilin halartarwa da. Amma in ya tsaya a ci kaɗai ne, yana na musulminsa mai laifi, yana cikin kaba'iran zunubai, in ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. Allah ya ce wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, su da masu dawama ne a cikin wannan azaba inji Allah. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Yamhaqullahu riba, Allah maɗaukaki yana shafe albarkar riba, yana tafiyar da riba tun a nan duniya, wanda yake mu'amala da riba ba zai ga amfaninsa ba. Wa yurbi sadaqat, amma Allah yana dada, yana ƙara, yana yawaitar da sadakar da mutum yayi. In ka yi sadaka da dirhami guda ɗaya, sai Allah ya girman da shi, ya girman da shi, kamar da muka karanta hadisi jiya, kamar ya zama dutsen Uhud. Wallahu, shi Allah, la yuhibbu kulla kaffari, bai son duk wani mai yawan kafirci, athim, mai yawan zunubi. To Allah bai son masu kafirci, kafirci ko kaɗan ne Allah bai yaso. Allah muke roƙo ya kare mu daga kafirci, ya dace da muka shiriyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, kamar yadda muka saba a kowace shekara muna magana akan taimako na abin da ya shafi wato marayu da kuma zuwa gidan yari. Akwai taimakon da muke yi, muke kaiwa da gidan yari a kowane ƙarshen wato watan Ramadan. Bana ma insha Allah za a yi ƙoƙari a kai ko a 10 na tsakiya insha Allah. Saboda haka muke fatan jama'a su taimaka da abinci da kayan tufafi sawa da kuɗi. Haka na ɓangaren marayu su ma abinci ko kayan sallah da farin kuɗi wanda za a tura account ɗin wato wannan center insha Allah. Allah ya datar da mu. Number yanzu ban riƙe ba, amma gobe insha Allah za mu faɗi number. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.